واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci, barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 8 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 2 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 115 cikin wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 116. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها سر أصابت حرث قوم ظلموا، كمثل ريح فيها سر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
Ubangiji ce innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafurta, lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a, dukiyoyinsu da adadin 'ya'yansu ba zai wadatar da su komai ba daga azabar Ubangiji. Dukiya ba ta iya tsarewa mutum azabar Allah matuƙar bai yi imani ba. Haka yawan 'ya'ya ko yawan dangi ba su iya kare mutum daga fushin Allah ko azabar Allah matuƙar bai yi imani ba. Wa ula'ika ashabun nar, irin waɗannan kuma su ne ma'abota wuta, hum fiha khalidun, suna masu dawwama a cikinta idan sun shiga. Ƙungiyoyin kafirai na duniya sukan ba da agaji ko na kayan abinci ko kayan tufafi na sawa ko magani. Misalin irin abin nan da suke ciyarwa a wannan rayuwa ta duniya, rashin tasirinsa kamar rihin, kamar misalin iska ce ta taso, fiha sirrun asabat harsa qaumin zalamu anfusahum. Fiha, a cikin iskar akwai sirrun. Lafazin asir bisad yana nufin albardu shadid, sanyi mai tsanani. Waɗansu malaman sun fassara shi da cewa annar, wuta, kamar iska ce ta taso kuma tare da wuta, ko kuma iska ta taso tare da sanyi mai tsanani. Wuta kawai sai ta sauka a wata gona, ta haɗiɗiye ta cinye dukkan amfanin gonar gaba ɗaya, ko kuma da iskar ta taho tare da sanyi mai tsanani sai ta sauka a wata gona ta lalata dukkan amfanin gonar. Domin idan mun fassara sirru da cewa shine iska a wato sanyi mai tsanani, wato irin sanyi na jaura wanda yakan busar da bishiya da ganyenta ma gaba ɗaya. Idan ya sauka akan amfanin gona yakan lalata amfanin gonar, gonar ta zanto kamar an kona ta gaba ɗaya. To ballantana kuma idan mun fassara sirrun da cewa ana nufin wuta kenan. Asabat harsa qaumin zalamu anfusahum. Lafazin harf wato masdar ne na harasa yahrisu, harsan yana nufin noma, abin da aka noma. To amma kuma alharf a nan ana amfani da shi a matsayin almahrus, wato min babu itlaq almasdar ma iradati ism almaf'ul. Alharf ana nufin almahrus, yani kama rihin fiha sirrun asabat mahrusa qaumin zalamu anfusahum fa ahlakathu, gaba ɗaya sai ta lalata shi, ya daidaice ya zanto baya da amfani. Ubangiji ta'ala ce wa ma zalamahum Allah, Ubangiji ta'ala bai zalunce su ba, walakin anfusahum yazlimun, sai dai kawunan su suke zalunta su da kansu. Wato abin da ake nufi, duk abin da kafirai suke ciyarwa na dukiya dan tallafa ma, dan agazawa, da sunan jin kai, da sunan tausayin bil adama, su kai taimako can, su kai agaji can, ko miliyan nawa suka kashe, ba da tasiri a wajen Allah, kuma ba za a ba su lada ba, domin suna yin abin, abin yana lalacewa.
Saboda sharaɗin karɓar aiki a ba mutum lada akai shine imani da Allah, ingantaccen imani wanda babu shirka a cikinsa, babu sanya ma Allah kishiya, babu jingina masa ɗa ko mace ko wa ko ƙani. Wannan shine hakikanin imani da Allah. Wanda yake da irin wannan imanin, to idan yayi aiki na gari, sai wannan imanin ya zama sababin karɓar aikin nashi. Wanda baya da irin wannan aikin, duk irin wanda baya da irin wannan imanin, duk irin aikin da zai ba za a karɓe ba kenan, ba za a ba shi lada ba. Ina fata an fahimta. Baya da lada a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shine kamar rihin fiha sirrun asabat harsa qaumin zalamu anfusahum fa ahlakat wa ma zalamahum Allah walakin anfusahum yazlimun. Sai Allah ce
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kada ku riki abokanan shawara, abokanan sirri, min dunikum, waɗanda ba a cikin ku suke ba. Lafazin bitana na nufin duk wanda zaka sirranta masa wani abin da ya shafe ka, ya shafi al'ummarka, ya shafi ƙasarka, ya shafi addininka. Kar ka riki abokin shawara, domin bitana ɗin asalinsa a larabce na nufin cikin tufafi, kamar nan bayan sai ya zama zihara, cikin kuma shine bitana. Muttaqiina ala furushin bata'inuha min istabraqin wa janal jannatayn dan. Bata'in kaga jam'i na bitana, zihara wato wajen kenan, bitana kuma ciki. Ma'anarsa ta biyu, lafazin bitana na nufin wato yar ciki, dukkan rigar da a ciki kake sa ta sai ka ɗora wata akai, kamar irin singlet za a kira ta da suna bitana. Dukkan dai abin da zai zanto an waya a ciki ake sa shi, to ya zama bitana kenan. Na bayan sai ya zama dithar, na wajen bitana, na bayan dithar. Sannan ana kiran shi da suna shi'ar a madadin bitana. Shi yasa manzo Allah ke cewa wato su mutanen Madina, wato al-ansaru shi'ari wan nasu dithari. Mutanen Madina su ne ciki na, sauran mutane kuma su ne ta wajen. Ma'ana kusancin mutanen Madina da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɗara sauran ɗaiɗaikun mutane. Ala kulli halin da abinda ake nufi da bitana abokin shawara, dukhala, wulaja, waɗanda suka san shigar ku suka san fitar ku. Wannan kar su zanto cewa a wajen addinin ku suke, ya kamata su zanto yan addinin ku zantsa. Kuma a cikin addinin ma ya zanto ba munafukai ba, ba waɗanda suka yi imanin baka ba, waɗanda idan an tashi aiki na musulunci, aka tashi dukkan wani aiki da ya shafi Ubangiji, ba a ganin wannan tasirin imanin a cikin maganganunsu ko ayyukansu. A waɗanda imaninsu na zuci ayyuka ne wanda gobe suke gaskatawa. To waɗannan su ne waɗanda suke mutane da za ku riƙa abokanan sirrin ku. La tattakhidhu bitanatan min dunikum, kada ku riƙi abokanan shawarar ku su zanto min dunikum, daga wajen ku. La ya'lunakum khabalan, ba za su sassauta muku barna ba. Da al-khabal da al-khablu dukkan sa ma'anarsa al-fasad. La ya'lunakum khabalan, ba sa sassauta muku barna, za su so kowace irin barna, kowane irin fasadi ya same ku. Waddu ma anittum, sun so duk abin da zai kuntata muku, ya musguna muku. Al'anatu al-mashaqqa a cikin larabci. Ubangiji ya ce qad badatil baghdha'u min afwahihim, hakika kiyayya ta bayyana akan harsunansu, yadda suke sukan ku, suke sukan addinin ku, suke faɗin bakar magana ga annabin ku sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk zai soki addinin ka, ko ya soki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ya soki tsare-tsare na Alkur'ani da dokoki na Allah da shari'o'i da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da su, wannan ko shakka babu kiyayya yake yi ga addinin ka. Lafazin albaghdha yana nufin albughd, kishiyarsa shine almahabbatu ko alhubbu. Qad badat albaghdha min afwahihim, hakika kiyayya ta bayyana akan harsunansu. Wa ma tukhfi suduruhum akbar, abinda ko zukatansu ke boyewa to shi yafi muni sama da abinda harsun su ya faɗa. Ma'ana duk zagin da suke fa addinin musulunci, Wannan ɗan kaɗan ne suka faɗa in an kwatanta abin da ke kunshe cikin zuciyarsu na ƙiyayya da adawa gare ku ku musulmi. To dan me za ku riƙe su su zanto su ne abokanan shawaran ku, su ne sakatarorin ku, su suka san sirrin dukiyar ku, su suka san shige da fice ɗinku? Kun sai idan kun yi wannan kun yi kuskure. Wa ma tukhfi suduruhum akbar. Kad bayyana lakum al-ayat. Allah ce hakika mun bayyana muku ayoyi, in kuntum ta'qilun, in har kuna da hankali ya kamata ku fahimta. Ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa babu wani annabi da Allah madaukakin sarki zai aiko, ma ba'atha Allahu min nabiyyin wala istakhlafa min khalifa, ba wani annabi da Allah zai turo, ba wani halifa ko sarki da Allah zai kafa a ban kasa, illa kanat lahu bitanatani, face sai na da abokanan shawara iri biyu. Bitanatun ta'muruhu bil ma'ruf wa tahudduhu alayhi. Abokanan shawara na farko wanda suke umarninsa da kyakkyawan abu, abin da ya dace, abin da zai kawo ci gaban kasa, abin da zai kawo ci gaban jiha, abin da zai kawo ci gaban al'ummarsa, ba abin da ya shafi ci gaban kawunan su ba su. A'a, mai al'umma take kishirwar ta samu, mai al'umma take da buƙata ko fatararsa, shi suke faɗawa gwamna, shi suke faɗawa shugaban kasa, shi suke faɗawa shugaba ko sarki ko hakim. Ta'muruhu bil ma'ruf wa tahudduhu alayhi, kuma su zaburar da shi, ai ya kamata kai kaza, yadda ake fama da wahala a wajen ɓangare kaza na rayuwa ya kamata a gyara, ya kamata a sassauta, wuri kaza ma jama'a sun jigata, wahala suke sha. Bitana ta gari kenan wanda suke faɗa shugaba irin wannan. Wa bitanatun, da kuma bitana ta biyu wanda ke ta'amuruhu bisharri wa tahudduhu alayhi, su kuma sharri suke sa ai shekaru 4 ɗin nan baka san me zai je me zai dawo ba, ko ka zarce ko ba ka zarce ba, ya kamata ka ɗebi rabanka, ya kamata ka yi kaza, ya kamata ka yi kaza. Kuma yanzu ma yadda Allah baka kaza nan gaba ba sai ka hari shugaban kasa ko mataimakin shugaban kasa ba. To kuma shugabanci a Najeriya ai dole sai kana da wani abu a kasa, sai an ajiye waɗansu abubuwa masu kauri. Kasa ko irin waɗannan suna nan, su suke zuga gwamnoni, su suke zuga shugabannin ƙasashe, su suke zuga ministoci, su suke zuga duk masu mulki. Ai dole sai ka ajiye wani abu a ƙasa, a sami gidaje manya-manya a waje, a buɗe akawun a ina ne, sai an yi kaza, an yi kaza. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ke cewa, wato mutumin da aka kare shi sharrin wannan abokanan shawara na biyu, to hakika an ba shi kariya ta komai a duniya. Fa huwa min allati taglibu alaihi minhuma. To kuma zai samu kansa ne a suwa suka fi tasiri a kansa cikin waɗannan guda biyu. Idan na biyun suka fi tasiri a kan shi, to kaga zai zama sharrin shugaba da za a taɓa yi kenan. Idan na farkon suka fi tasiri a kansa, zai zanto mafi alherin shugaba da aka taɓa yi kenan. To da haka lalle ya kamata shugaba ya gane a nan gurin abokanan shawara ba lalle ba ne su zanto waɗanda ake naɗawa, wani legal advisor, political advisor, wane ne wane ne advisor, wannan duk political appointment ne, ba lalle ba ne ya zanto cancanta ne ma ta sa aka naɗa su. Galibi an yaƙin neman zaɓe da su ne aka ce ya kamata a rama kura a niyyarta, a samu wani a makala wuri kaza kare ji haushi, wani ma kare ya zage zage dan makala shi wuri kaza. Kaga makalawa ma'ana ba amfani zai wa jama'a ba ke. Ta iya yi wa din a cikin su a samu mutum na gari, ban kore samuwar mutumin kirki cikin waɗanda ake naɗawa shawara din ba, a iya samu ɗaiɗaiku, amma ba ina nufin su kaɗai ne abokanan shawara ba, ko da an samu mutumin kirkin cikin su. A'a, abokanan shawara duk wanda yake da ikon ya nemi ganawa da shugaba ya faɗa masa, sawa'un cikin malamai yake, cikin dattijan gari yake, masana ya kamata, cikin elders na gari yake, in dai yana da ikon ya je ya samu shugaba ya faɗa masa, to wannan yana cikin abokanan shawara. Ba lalle ne zanto naɗa shi aka yi ba, yana da albashi da allowances da office sananne, yana da ta cewa akan gwamna ya je ya faɗa masa. To waɗannan iri biyu ne, ko mutanen kirki ko mutanen banza. Mutanen kirkin su ne masu cewa ya kamata a yi kaza, su duba bukatun talakawa su faɗawa mai mulki, shi ko mai mulki sai ya lura sai ya ƙoƙarin ya gyara. Waɗanda ba mutanen kirki ba su kuma su ne wanda bukatun kawunan su kawai suke kallo. Ya kamata dan shi a makala shi wuri kaza, kanan shi a makala shi wuri kaza, kanin matarsa, wan matarsa, ya kamata kwangilarsa da yi tun lokaci kaza kuɗin sun makale su fito, wani ma haka dai su yi ta faɗin bukatun su kaɗai. To ya kamata duk wanda Allah bai wa gwamnan jiha ya lura da irin waɗannan mutanen, dan ya tantance su wane ne mutanen kirkin, yadda manzo Allah ya yi classifying din su, su wane ne wanda ba mutanen kirki ba. Ya kamata shugaba wanda Allah bai wa basira shine wanda yake da kaifin hankalin da zai gane irin waɗannan. Amma idan shugaba ya kasance baya da abin da ake kira quwwatu tamyiz, bambancewa tsakanin nagari da wanda ba nagari cikin duk wanda ya zo ya magana, to wannan ko shakka babu akwai hadari a tattare da shi. Dan shugabanci hadari ne, nauyi ne, ba lagwada da jin daɗi ba ne ba, responsibility ne, mas'uliyya ce.
Zai zanto abin tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Manzo Allah sai fara ambatan al-imam ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Shugaba za a tambaye shi abin da aka ba shi kiwo ranar tashin kiyama. Kaga ba lagwada da jin daɗi ba ne ba, a nauye nauye ne wanda mutum za a tambaye shi ranar tashin kiyama, yaya gudanar da mulkin sa, yayi kaza, yayi kaza. Da haka alamar shugaba zai ci nasara a mulki sai ya nemi mashawarta mukarrabai na kusa, mutanen kirki. Alamar shugaba zai samu karaya a mulkin sa, ya samu yan kabinet ɗinsa ba mutanen kirki ba, to babu yadda za a yi cin nasara. Allah samu gane. Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma anittum. Irin yadda abun ya shafi shugaba ya shafi dukkan wanda yake kasa da wannan. Ko kai a mu'amalar ka ta kasuwancin ka kai kadai, a mu'amalar ka ta kamfanin ka da ka kafa, dukkan wani sakataren kamfani wanda ya san sirrin kamfanin ka ya zanto cewa musulmi ne ba kafiri ba ne. Dai idan kafiri ne zai maka illa, zai karya tattalin arzikin ka ta inda baka tsammani, zai kai asiran dukiyarka wajen yan adawa da kai. Da haka ya kamata ku riƙe wannan sakatare. Sakatare ɗaya daga cikin sahabbai ya riƙa a matsayin Kirista, sai da Umar dan Khattab ya masa tsawa cewa duk ina mummune suke, ka zo ka ɗauke wanda ba musulmi ba, saboda ka'idar la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan, ba za su sassauta muku barna ba saboda suna kin ku, amma ku ne kuke son su. Ku kuna ganin ba komai in sun yi muku murmushi a baka, amma kuma wannan murmushin da suke a baka ta ciki na ciki, kamar yadda aya ta gaba za ta yi bayani. Allah ce
ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
Ubangiji ce ha antum ula'i, sai gashi ku waɗannan mummune da ake muku magana, ake kiran ku da sunan imani, ya ayyuhal ladzina amanu, da tausasa harshe don jan hankalinku. Sai gashi duk da haka ku din tuhibbunahum, kuna son irin waɗancan mutane da aka ce kar ku riƙe su abokanan shawara, kuna ƙaunar su, wala yuhibbunakum, su ko ba sa son ku. Kuna ɗaukar su a matsayin abokanan sirri, a matsayin masoya, su kuma suna kin ku. Idan ma sun samu sirrin naku za su je su tallata ne ga waɗanda suke masu adawa da wa tu'minuna bil kitabi kulli, ku kuna imani da littafi gaba ɗayan littafin da Allah ya taɓa saukarwa, da Attaura da Linjila da Zabura da Suhufi Ibrahim da Alqur'anin da Allah ya saukarwa manzo sallallahu alaihi wa sallam, duk kun yarda da shi. Shine tu'minuna bil kitabi kulli. Wato su ko ba haka suke ba, su ba dukkan littafi suka yarda da shi ba, sai wanda aka saukar kan annabin da suka yarda shi ne annabi. Wa idza laqukum, in sun gamu da ku, ku da su, qalu sai su ce amanna, ai mun yi imani, mu amintattun ku ne. Wa idza khalau, amma idan sun keɓanta su kaɗai a inda ba kwa nan, addu alaikumul anamila min al-ghayz, sai su ranka gatse yan yatsunsu a kanku min al-ghayz, saboda damuwa da ƙiyayya da bakin ciki. Lafazin addu alaikumul anamil, abin da ake nufi wato sai su rinka kullatar ku a zuci da mugun nufi yayin da ba kwa nan, har ma su rinka bayyana wa junansu saboda bakin ciki. Sai Allah ce kul, ce da su mutu bi ghaizikum, sai dai ku mutu da bakin cikin ku. Inna Allah alimun bi zati sudur, Ubangiji masani ne dangane da abin da kira za suka kunsa, abin da zukata suka kunsa. Saboda haka cikin ku ko waɗanda kuke da adawa da addinin musulunci, duk wanda ya ƙunshi mugun nufi a cikin zuciyarsa, Allah zai fallasa shi, ya saukar da wahayi, ya faɗawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da sahabbai dan su shiga taitayin su, kar su aminta da shi.
Shine ma'anar inna Allah alimun bi zati sudur. Allah ce in tamsaskum hasanatun tasu'uhum. In tamsaskum hasanatun, idan wani kyakkyawan abu ya same ku, tasu'uhum, sai abin ya bakanta musu rai, ba sa so. Wa in tusibkum sayyi'atun, amma idan wani mummunan abu ya shafe ku, yafrahu biha, sai su rinka farin ciki da shi. Wannan shine abin da kafirai suke game da mu musulmi, sawa'un yahudu ne, sawa'un kirista ne, sawa'un maguzawa ne, kowane irin nau'i na kafirai. Duk abin da zai shafe ku kyakkyawa ba sa so, duk abin da zai sauka akan ku na bakin ciki kuma farin ciki suke da shi, shine yafrahu biha. A nan gurin mahalicinka mahalicinsu yake faɗa maka halayensu, amma tare da haka sai ka gaban man faɗa kuwa, sai mu rinka ɗauka kamar mun fi Allah gane su. Allah na faɗa mana halinsu don mu shiga taitayin mu, mu kuma ba ma shiga taitayin mu. Balagar da ke cikin wannan lafazi shine da Allah ce in tamsaskum hasanatun, lafazin hasana sai yayi ta'abirinsa da lafazin almas. Mas shine abu ya dan shafe ka koyaya. Ma'ana idan abu hasana ne kyakkyawa, koyaya ya dan shafe ku haka ba sa so, ko mun kankantarsa. Amma lafazin sayyi'a, mummunan abu, sai ya kawo da lafazin isaba. Isaba kuma shine abu ya game ka gaba ɗaya. Wa in tusibkum sayyi'atun, amma idan musiba ta zo wadda za ta haɗiɗiye ku, ta game ku gaba ɗaya, yafrahu biha, sai su yi farin ciki da ita. Kaga kiyayyar ta kai makura. Idan alkhairi ne, komai kankanta sa ba sa so ya same ku. Idan sharri ne, ba wai kaɗan suke so ya same ku ba, da yawa wanda zai mamaye ku gaba ɗaya. Shine zahirin larabcin kalmomin ke faɗa: in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha. Sai Allah ce wa in tasbiru wa tattaqu, amma idan kuka yi haƙuri ko kuma kuka yi takawa, la yadurrukum kaiduhum shay'a, wato babu yanda za a yi kaidun sai ya amfana da ku da wani abu. Wallahi yaso da dama zaka ga wato ya cutar da ku wani abu. Yaso da dama zaka ga mutum attajiri ko mawadaci ko mai dukiya ko ɗan kasuwa haka, yana da yara iri biyu, waɗansu su musulmai na gari, mutanen kirki, suna ƙoƙarin tsare masa dukiyarsa, ba za su ha'ince su ba. Waɗansu su kuma kishiyar haka. Bambancin shi ne su waɗancan waɗanda ba musulmi ba, tunda sun san su ba musulmi ba ne, shi musulmi ne, za su iya kowane irin ladabi da yake so. Gaisuwar safe daban, ta yamma daban, ta tsakiyar rana daban. Ka san dai gaisuwa yawanci ina kwana ina wuni ne, ko barka da rana, barka da dare. Su wancan kullu zarfin zaman sai sun yi gaisuwa a cikin sa. Duk lokacin da ka fito, alan gubur, wane ne, wane ne, kai kuma sai ka riƙa cika irin ba dama, kana jujjuyawa ba dama. Kuma ƙarya suke yi, munafunci suke maka, za su yi kwance kwance ne su yi maka illa ba tare da kafar gaba. Amma waɗanda suke za su tsare ma dukiyarsu, akwai nau'i na takawa da tsoron Allah tattare da su, sai ga mutum ya ƙyale su a jigace cikin halin kakanika yi, cikin halin ai musu kaito. Saboda me? Wato saboda waɗancan sun fi su iya munafunci da iya gaisuwa ta munafunci da daɗin baka da za su faɗa wa mutum, wanda wannan daɗin bakan dama Allah ya nassanta mana shi cikin Alƙur'ani: yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Suna faɗa muku sun yarda da ku akan harshen su, suna faɗa muku, suna nuna muku girmamawa da duk abin da kuke so ku ji, amma wa ta'aba qulubuhum, zukatansu suna matuƙar kin, wa aktharuhum fasiqun. Haka nassin Alƙur'ani ya nuna mana. To da haka ya kamata mu shiga taitaye mu, ya kamata mu gyara. Kuma a nan gurin ni na san cewa ko shakka babu, kuma kun sani, da dama daga cikin musulman mu din, wanda ya zama yaron gida ƙarƙashin Alhaji wane, ko sakatare na kamfani ƙarƙashin Alhaji wane, ko wane ko wane, sai ga burinsa shine ya zai ya arzuta kansa cikin dare ɗaya. Wato muna da garaje da hanzari, yaya zai riƙa shiga irin mota kaza, ni kuma sai daga wasu zan fara shiga. Wato yadda lissafi yake, ko da ababen hawa, lissafi na hankali shine daga tafiyar ƙasa idan mutum ya samu cigaba sai ya me? Sai ya hau keke. Daga keke sai ya hau mashin. Mashin din daga tuwaris kwance wanda mutum zai saya sai ya sai sabo. Daga nan gurin sai mota. Mota kuma ya fara ita ma daga farashin ƙasa har ya je farashin sama. Wannan shine tunani na hankali, tunani na basira wanda ya kamata dan adam yayi. Amma idan kana ƙarƙashin wani attajiri, sai mu rinka tunani daga tafiya ƙasa zuwa mota, daga keke zuwa mota. Dukkan step din da ya biyo bayan keke mun tsallake shi gaba ɗaya. Dan Allah, ko kafar bene ce aka ce mata takala, in baka bi ta ɗaya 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 ba, ɗaya, biyu, uku, har ka je zuwa ƙarshe, kawai sai ka ce daga ta ɗaya za ka yi jumping zuwa mata takala ta 10, za ka isa lafiya? To yawanci haka rayuwar mutum ke, garaje da hanzari. To a ƙarƙashin wannan garaje da hanzari ko sakamakon garaje da hanzari ɗinmu, Sai ga mutum na ƙoƙarin ha'inci da sauransu, yana ƙoƙarin yin abubuwa da ba su kamata ba. To wannan sai jawo Allah kalli idan shi musulmi ne yayi wani abin kirki, yayi abu na rashin kirki guda ɗaya, sai ya sa a ɗauka duk ma wanda zaka ɗauka ma wanda yake musulmin haka yake, ba amana, ba riƙon amana, ba zuwa aiki kan kari. Ko dai akwai masu irin wannan, ba riƙon amana, ba zuwa aiki kan kari, ba sanin ya kamata, ba girmamawa, ba mutunci a cikin rayuwa. To wannan kuma babu al'umma, babu da al'umma ta ci gaba tana da haka. Wato kenan duka mu sai mun koma da ƙasa mun yi wa kanmu sabuwar tarbiyya, tarbiyya ta imani, tarbiyya ta aiki na gari, tarbiyya ta maganganu na gari, tarbiyya ta ladabi, tarbiyya ta ban abu a hankali har akai ga cin nasara, tarbiyya ta rashin hamzari da garaje, tarbiyya ta girmama wanda aka ce na gaba da kai ne, tarbiyya ta mutunta wanda aka ce na gaba da kai ne, na gaba da kai ko ta fuskar shugabanci ko ta fuskar mulki, ta kowace irin fuska a rayuwa. Wannan shine alamar al'umma za ta ci gaba. Amma daga lokacin da al'umma ta zanto ba ruwan kowa, na cin gashin kansa, ba mai girmama wani, ba mutunci, ba mai mutunta wani, rayuwa ce fa irin ta jahiliya. Haka Laraba suke lokacin jahiliya kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mai ganin mutuncin wani, ba mai ganin kimar wani. In an kidamanta mutum dan ya fi sauran ƙarfin tsiya ne, dai idan ba a yi masa ladabi ba, in an ba a yi masa biyayya ba, zai wa mutum dukan tsiya, to sai a kimanta shi. In ko ba haka, babu wani abu sunan shi mutunci, sunan shi sanin ya kamata. To babu yadda za al'umma ta ci gaba. Da haka dole sai mun koma mun yi wa kanmu tarbiyya da gyara daga ƙasa don mu zama al'umma irin wadda manzon Allah ke so, wadda kuma zai alfahari da ita ga sauran al'umma, sauran annabawa a ranar tashin kiyama. Allah sa mu gane. In tamsaskum hasanatun tasuhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu. Allah ce idan kuka yi haƙuri kuma kuka yi takawa, kuka tsare dokokin Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'a, kaidun su ba zai cutar da ku komai ba. Ma'ana kafirai dai ba za su daina kullawa ba, ba za su daina sakawa ba, ba za su daina makirci ba don su cutar da ku, su cutar da dukiyar ku, su cutar da garin ku, su cutar da ƙasar ku, kowane irin abu za su iya yi. Amma abin da zai kare ku daga kaidin su ba wai dabara ku kadai ba, haƙuri kan bin Allah. Duk yadda suka sa ku a matsatsin ku rabu da Allah, kar ku rabu da Allah. Sannan kuma takawa da shiga taitayin ku cikin al'amura, ta yadda duk abin da za ku aikata ku haɗa ko ku aikata ya kasance wanda zai jawo muku yardan Allah ne. Allah ce inna Allah bima ya'maluna muhit. Lalle Ubangiji ta'ala muhitun bima ya'malun, ma'ana yana kewaye da abin da mutane ke aikatawa, ya kewaye shi ta fuskar ilimin sa subhanahu wa ta'ala. Allah ce
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم. إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Wannan aya ita ce mabuɗi na ayoyin da za su biyo bayanta wanda za su labarta mana yaƙin Uhud. Yakin Uhud ɗaya daga cikin yaƙoƙin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci al'ummar musulmi shi da kansa. Kuma shi ne yaƙi na biyu a tarihin yaƙi da annabi ya fita da kansa, domin yaƙin Badar ne na farko, sannan sai yaƙin Uhud. Kuma yaƙin Uhud an yi shi a cikin shekara ta 3 bayan hijira, a cikin watan Shawwal, a wata rana ta Asabar, 13 ga wata ko kuma tsakiyar wata, kamar yadda wata riwaya ta ce tsakiyar wata, wata riwaya ta ce 13 ga wata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita. Sanadin yaƙin shine kafiran Makka saboda wahalar da suka sha a yaƙin Badar da aka yi, sai suka zuciya suka ce ya kamata su ɗauki fansa. Ayarinsu na kasuwanci da suka tura ƙasar Sham suka samo riba ta kasuwa mai yawa, wadda da ita ce annabi ya so ya tsare wannan ayarin, ya so ya tsare ya ɓace wannan ribar kasuwancin a madadin dukiyoyin al'ummar musulmi da suka yi hijira a Makka wanda aka hana su fita da ita. To sai Allah ya sa dukiyar ta kuɓuta ta isa Makka lafiya. Sai aka yi yaƙi tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa a waje ɗaya, can gurin kuma wato ainihin kafirai ƙarƙashin jagorancin Abu Jahal a waje ɗaya. Yawmul Furqan kenan, yawmul taqal jama'an, yaƙin Badar kenan. To sai suka ce duk da ribar mu ta kasuwancin da muka fita karewa a yaƙin Badar ta zo gida lafiya, to gashi mun je ko mun yaƙi an lallasa mu, to ya kamata mu yi amfani da wannan kuɗin yanzu mu sake shirya wani gangami na yaƙi din wanda za mu je har Madina mu lallasa annabin shi da sahabbansa a ƙwaryar garinsu, a cikin gidansu. Kaji Dalilin da yasa suka yi amfani da dukiya suka tara mafaɗata da kayan faɗa, suka samu ƙarti jarumai wajen mutum 3000, suka taho Madina da su. Suka zo har daidai inda Uhud din yake, dutsen Uhud, tsakanin shi da Madina adadi na kilometers ba su da yawa a wancan lokaci ma, ba wai yanzu ba da Uhud ta riga ta zama cikin garin Madina. To kaga a nan gurin amfanin gane wannan shine, wa ya tsokani wani lokacin da za a yi yaƙin Uhud? Musulmai ne suka yaƙi kafirai ko kafirai suka tsokani musulmai? Kafirai suka tsokani musulmai, dan su suka zo har garin su daga Makka, suka yi tattaki sama da kilomita 400, suka zo har Madina kan cewa sai sun lallasa su. Kaga tsokanar faɗa ce wannan. To wannan shine yaƙin da ayoyin nan za su yi bayani akan sa. Akwai darussa masu tarin yawa a yaƙin Uhud, wanda ina jin bayan abin da za mu karanta yau da wanda za mu karanta gobe, kila har sai mun kai jibi muna yi akan batun yaƙin Uhud dan fitar da darussan da ke ciki. Ko shakka babu akwai darussa wanda musulmin yau idan ya tsaya tsaye zai ɗauki wato ainihin guzuri na gudanar da rayuwarsa akai a yau. Ubangiji ta'ala ya ce wa iz gadawta min ahlika, tuna lokacin da ka fito da sassafe, min ahlika, daga cikin iyalinka. Lafazin ahal, iyali, ana nufin mace. Idan kaga ƴaƴa an sa masa suna ahal, to dan sun biyo ne ta wajen ita mace. Dan a nan gurin manzo Allah ana masa wannan maganar a daidai washe garin da ya kwana a ɗakin Aisha ne. Aisha kuma ba ta da ɗa ko ɗaya, amma sai aka ce manzo Allah ka fito daga cikin ahalinka. Wato mutum mai mace ɗaya wanda ko ba haihuwa ya iya cewa iyali na, yana wani cika baki irin ba dama iyali, ai ni da iyali na muke. Ina ba ta fahimta. Idan kuka lura kisar Annabi Ibrahim haka za ku fahimta, lokacin da mala'iku suka zo suka yi masa bushara, fa basharnaha bi Ishaq, ai matarsa aka yi wa bushara, wa min wara'i Ishaq Yaqub, aka yi mata bisharan da Ishaq da jika Yaqub. Qalat ya waylata a'alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Tace yanzu zan haihu, gani na riga na manyanta, mijina ma kuma ya zama dattijo. Tana ganin ba zai yi ba, wannan abun mamaki ne. Mala'iku sai suka ce qalu atajabina min amrillah rahmatullah wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Mamaki kike, kaga ita kadai suke wa magana, atajabina, ya'un din ayya'ul mukhataba ne, min amrillah, mamaki kike game da lamarin Ubangiji, rahmatullahi wa barakatuhu, rahama ce ta Ubangiji, albarkarsa ce ta sauka, alaikum, ita kadai ce fa suka ce akan ku ahlal baiti, yaran ke daɗe masu gida, iyalan gida, ma'ana mace kenan shugaba ce a gida ku. Ubangiji ta ala ce wai suka dauta min ahlika, tuna lokacin da ka fito daga cikin ahalinka, ka fito daga ɗakin umma na Aisha da sassafe a ranar Asabar, tubawwi'ul mu'minina, ka je kana tsayar da mummunai, kana jeranta su, wane da wane ku tsaya a nan, wane da wane ku hau kan dutse kaza, wane da wane ku shiga ku zazzabo ko sako kaza. Wato manzo Allah shine komandan yaki, shine shugaba a sallah, shine shugaba a filin fama, shine shugaba a gwamnati. Tubawwi'ul mu'minina, kana tsayar da mummunai maqa'idan liqital, wuraren da ya kamata su tsaya dan gwabza yaki. Wallahu sami'un alim, Ubangiji ta'ala mai ji ne dangane da abin da kuke faɗa, alimun masani ne dangane da abin da ke cikin zukatan ku ne yaqini cewa Allah zai taimake ku, zai ba ku agaji akan kafirai. Iz hamma ta'ifatan minkum an tafshala, tuna lokacin da waɗansu tawaga cikin ku guda biyu suka himmatu an tafshala, su ja da baya. Wallahu waliyuhuma, sai dai kuma Ubangiji ta'ala ne majibincin lamarin su, ba su ja da baya din ba, sai ya tabbatar da dugadugan su, ba su gudu ba. Waɗannan mutane guda biyu da ake maganin cewa saura kaɗan su gudu daga wajen yaƙi ko su tafi, wato su ne kabilar Banu Salima daga cikin Larabawan da suke zaune a Makka, da kuma Banu Harisa. Abin da ya faru shine lokacin da manzo Allah ya ji labarin cewa kafiran Makka ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan sun yi shiri dan su zo su yaƙe shi a Madina shi da sahabbansa, sai ya nemi shawara, ya ce jama'a me ya kamata mu gasu suna tafi, mu tsaya a cikin gari mu kare kawunan mu ko mu tare su a bayan gari kafin su shigo mana gari. Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafikai, sai ya ce a'a, shi yana ganin ya kamata a tsaya cikin gari, mu tsaya cikin gari mu riƙe makamanmu, mu daddora matanmu akan soro da yara, Da duwatsu a hannunsu, mu kuma jarumai muna ƙasa da takubbuna. Idan suka shigo mana, mu muna sara suka, matanmu daga sama kuma suna jifa da duwatsu, sai mu kare kanmu a cikin garinmu. Manzo Allah kuma sai waɗansu sahabbai suka ce da shi, a'a ya Rasulullah, idan muka tsaya cikin gari ya ta ɓaci, in dai an shigo garin ka da taki ɗaya a yaƙi, to wannan baya cikin dabarar yaƙi, ya kamata mu tare su a bayan gari. Sai manzo Allah ya yarda da shawarar waɗanda suka ce a tare su a bayan gari. Da haka sai maza ya zo Uhud din, manzo sallallahu alaihi wasallam ya mayar da dutsen ya zanto garkuwa a bayansa ta yadda ba wanda zai biyo baya. Ya ajiye mutane ta inda suka dace, ya zanto saitin inda musulmai suka tsaya, inda kafiran za su kunno kai ne, ta yadda in sun zo ba za su iya cutar da al'ummar musulmi ba. To fitowar da aka tashi, su waɗannan Banu Harisa da Banu Salima, sai munafukai su Abdullahi bin Ubay bin Salul suka riƙa zuga su cewa tunda mun ba da shawara a zauna a cikin gari an ki zama, to mu gaskiya ba za mu je yaki ba, mu ba za mu je ba. Sai waɗansu daga cikin su rauni ya kama su na zuciya cewa fa a'a, musamman da suka ga Abdullahi bin Ubay bin Salul bayan an fito gari za a tafi Uhud din, sai ya ja magoya bayan su suka koma. Magoya bayan su nan sun kai 1/3 na sojojin yaƙin da suka fita gaba ɗaya. Kaga dole wannan zai karya gwiwa ga sauran waɗansu. Sai Banu Harisa da Banu Salma suka ce to ya mu tsaya ko kar mu tsaya, mu tsaya ko kar mu tsaya. Suna shawarar su ma su bodan can kawai a fasa dai, tunda dai an ba da shawara manzo Allah bai yadda ba, sai ada fito bayan gari a kare ka'idar a tafi can gurin. Wato kaga yadda al'umma suka fa tun da can fa farko fa kenan ba. To ballantana yanzu, yanzu idan kai ne zaka shugabanci al'umma da muke tare a yanzu, a ce za a tafi yaƙi, wace matsala ce ba za ka samu ba? A masallaci ma kun yi rigima da mutane, ballantana a fita yaƙi. A masallaci ba ka cewa wani matsa dan Allah, ya ce ba zan matsa ba. Ya za a je filin yaƙi a ce riƙe takobi dan Allah ya ɗauka? Aka ce dan Allah. Ai ya kamata mutum ya tashi daga nan gurin ya koma bakin titi tunda speaker tana kai mishi. Ja'far ɗin nan kuma a arha zai kai shi akan titi ko je gindin talabijin. Menene ma abin gani ga Ja'far din? Wani karin hula na iya wanda ba ku iya ba? Menene kuma abin burgewa ga Malam Sa'idu din? Ma'ana in ma ba ka gama akan nan gurin ba, za ka gama akan titi, za ka gama a talabijin, za ka gama a kowane lokaci. Amma a ce mutum dan Allah gyara, dan Allah gyara, wato me kenan? Wannan yana nuna imani ne ko kuma kishiyar imani? Halin kirki yake nunawa, amfanuwa da karatun da kake zuwa yake nunawa, ko rashin amfanuwarka da karatun? Ina ga ya kamata mu yi wa kanmu faɗa, ya kamata muna da hankali, ya kamata muna da basira. A cikin musulunci akwai tsari, akwai girmamawa. Bai waɗansu ce a to dan me za a ce ga wani shugaba, mun ba wani shugaba, duk mutane ɗaya ne. Duk wanda ya ce duk mutane ɗaya ne ƙarya yake, yawa Allah ƙarya, yawa wanzan Allah ƙarya, kuma yawa kansa ƙarya. Wani ya shiga gidan wani mana in ba wani shugaba a cikin duniya. Wani ya je gidan wani mana idan in ba koya masa hankali ba. To amma sai mutane da ba manzo Allah kuma da kansa ya ce laysa minna man lam yarham saghirana wa yujilla kabirana. Wanda duk baya jin kan na ƙasa da mu, baya girmama na sama da mu, baya cikin mu. Lafazin baya cikin mu, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce akwai firgitaswa, zai iya ɗaukar ma'anan baya cikin mu mu musulmi, baya cikin mu mu yan aljanna, baya cikin mu mu Ahlus sunna, baya cikin mu mu kaza. Yana da razan zuwa ƙwarai da gaske. Haka ya kamata mu kiyaye. A can gurin manzo Allah ya karɓi shawaran waɗansu, bai karɓi shawaran waɗansu ba. Su wanda ba su karɓi shawarar su ba sai suka yi fushi. Dan me zaka fushi dan ba karɓi shawarar ka ba? Waye ya ce sharadin a tafi da kai cikin musulunci sai an karɓi shawarar ka? Kana da haƙƙi da ka faɗa, amma kuma in ta dace a karɓa, in ba ta dace ba kuma ka kayanka. In kuma kana yi dan Allah, har mutum zai buɗi baki ya ce shekara kaza ina abu kaza, to wa kake shelantawa? Ya munnuna alaika an aslamu, qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman in kuntum sadiqin. Idan kayi sallah, in kayi qiyamul layli, in ka zo sauraron karatu, in kayi zikiri, in kayi salatin annabi, in ka zo masallaci sahun gaba da na biyu da na uku, dan wa ka zo? In ka ki zuwa, wa ka cuta? Daga yau in ka yi fushi ka daina zuwa, wa ka cuta? In ka ci gaba da zuwa kuma wa ka amfana? Dan ka da bin limami sallah baya jin nauyin ya ragu lokacin da ya ce Allahu akbar ya kama su tiyarin motar sallah. In ka zo ka hau faida kuma baya jin cewa kuma a'a yanzu kuma adadin ya fi ƙarfin capacity dina, saboda haka ka nauya ɗaura masa abin da ba zai iya ba. Wannan kai ka amfani kanka ko kai ka cutu kanka. Da haka mu zama masu hankali, kar mu zama gidadawa. Saboda haka lokacin da Ubay bin Salul ya zuga mutane, sai 1/3 suka dawo baya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya natsu, sahabbansa da suka tsaya da shi suka natsu. To sauran wannan Banu Harisa da Banu Salima suna cewa ko mu tsaya ko kar mu tsaya, sai Allah ya tabbatar da gadigan su dai ba su koma din ba, suka tsaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To shine Allah ke cewa izham ta'ifata ne, lokacin da wata tawaga guda biyu suka himmatu, minkum, cikin ku, an tafsala, su ja da baya, wallahu waliyuhum, amma Allah ne majibincin lamarin su. Sai ya kwantar da hankalin su, su ja da baya din ba, ba su koma ba, ba su bi sahun munafukai ba. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, ga Allah ne mu'mine kamata su dogara, ba ga yawan su ba, ba ko yawan tanadin su ba. Jabir dan Abdullahi yana ɗaya daga cikin waɗannan kabilu da suka kusa su ja da baya. Yace ko shakka babu abin da muka yi na mu tafi mu bar annabi ko yanke shawarar shin mu tafi mu bar annabi abu ne mummuna, amma sai na gwammace gara da hakan ta faru aya ta sauka akan mu da Allah ya ce wallahu waliyuhuma, Allah ne majibincin lamarin su. Ko ba komai mun ribata da wannan kalmar, ba mu koma din ba, ga kuma yabo mun samu. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, Ubangiji ta'ala gare shi ne kadai ya kamata mummune su dogara. Sai Allah ce
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
Ubangiji ce wa laqad nasarakum Allahu bi Badr, hakika Allah ya taimake ku bi Badrin, a yaƙin da kuka yi na Badar, wa antum azilla, lokacin kuna yan kaɗan. Ko da yake lafazin azilla jam'i na kalmar zalil, zalil kuma baya nufin qalil, yana nufin kaskantacce. To amma zai yiwu a samu mu ne suna kaskantattu. Ubangiji ta ala ce walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin walakin al munafiqina la ya'lamun. Kaga mu ne a izza ne. Ina fata an fahimta, azillatan alal mu'minina a'izzatin alal kafirin. Da haka sai waɗansu malamai suka fassara azilla din da cewa ba ku da yawa. Wadhkuru idh antum qalilun kenan mustad'afuna fil ard takhafuna an yatakhaffafakum an-nas fa'awakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibat la'allakum tashkurun. Wa laqad nasarakum Allahu bi Badr, hakika Ubangiji ya taimake ku a lokacin da aka yi yaƙin Badar, wa antum azilla, a lokacin ba ku da yawa, adadin ku kaɗan, sannan makaman ku kaɗan. Fattaqullaha, to ku tsoraci Allah mana, la'allakum tashkurun, dan ku zanto masu godiya a gare shi. Iz taqulu lil mu'minina, tuna lokacin da kake cewa mummunai, alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min al mala'ika, shin bai ishe ku ba Ubangiji ya kawo muku agajin mala'iku 3000 munzalina, waɗanda za a saukar da su daga sama, wannan bai ishe ku ba? Kamar manzo Allah na tallatawa mummunai, yana musu bishara da cewa in kuka tsaya a filin daga ɗin nan ba ku gudu ba, agajin Allah zai zo muku, shine mala'iku 3000 Allah zai saukar daga sama. Bala, haka ne, in tasbiru wa tattaku, in har za ku yi haƙuri sannan kuma ku yi takawa, ku tsare dokokin Ubangiji, wa ya'tukum min fawrihim hadha, kafirai kuma su ce za su kullo muku min fawrihim hadha, ta wannan fuskar inda suke za su kullo daga garin su, yumdidukum rabbukum bi khamsati alafin min al mala'ika, to Ubangiji zai taimake ku, zai muku agaji bi khamsati alafin min al mala'ika, wato musawwimin, da mala'iku adadin su 5000, ko dai musawwimin ko musawwamin. Daga musawwimin ko musawwamin duk ma'anarsu ɗaya, ma'ana waɗanda suke da alamomi. Waɗansu malaman suka ce alamomin shine farin rawani da za a ga su mala'iku. Waɗansu malaman suka ce a'a, ba wai ba farin rawani ba, za a ga suna haye akan waɗansu dawaki masu farin kai, shine alamar da kaga doki da farin kai ana cikin yaƙin, to wannan mala'ika ne ba mutum ba ne, sai dai a cikin siffar mutane za su tafi.
Ubangiji ta'ala ya yi bushara ga mummunai cewa ko dai ya ba su agaji da adadin mala'iku 3000 ko kuma ya ba su agaji da adadin mala'iku 5000. Mala'iku 3000 munzalina, waɗanda za a saukar daga sama. Mala'iku 5000 musawwimina, waɗanda suke da alamomi a kansu ko alamomi akan dabbobin da suke haya kai, domin daga sima ne, musawwimin ma'ana allazina lahum sima. To malamai sun tattauna akan wannan alkawali da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yi, yana alaka da wani yaki ne, yaƙin Uhud ko yaƙin Badar? Waɗansu malaman suka ce yaƙin Uhud, duba da cewa mabudin ayoyin da suke magana akan yaƙin Uhud a wannan sura daga faɗin Allah ta'ala wa iz gadawta min ahlika, duk abin da ya biyo baya ana magana ne akan yaƙin Uhud. Dan haka wannan alkawali na za a taimaka wa annabi da sahabbai, a taimaka musu da mala'iku 3000 ko 5000 a yaƙin Uhud ne. Waɗansu malaman suka ce a'a, ba a yaƙin Uhud ba ne ba, a yaƙin Badar ne, tunda Allah ce wa laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun iz taqulu lil mu'minin. Iz ɗin nan yana da alaka da nasarakum Allahu bi Badrin din kenan. Waɗanda ko suka ce a'a, yaƙin Uhud ne, sai ya zanto iz taqulu lil mu'minin ɗin nan yana alaka ne da wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina qa'idan lil qital wallahu samiun alim. To amma yaya bayani yake? A ƙashin gaskiya tarihi ya nuna a yaƙin Uhud ba mala'ika ko ɗaya da ya sauka, amma a yaƙin Badar mala'iku sun sauka. To mala'iku da suka sauka a yaƙin Badar adadin su nawa ne? Suratul Anfal ta ba da bayanin adadin su 1000 ne. Iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifin. A qira'atul jumhur kenan, murdafin a qira'atu Nafi' al-Madani. Shine imam abin nan yake cewa wa fi murdafin dala yaftahu nafi'un wa ankum bilun yurwa wa laysa mu'awwala. Ma'ana murdafin da fatahin da yiwa dalun din fataha, al-imam Nafi ne ke karanta shi haka. Ma'ana dai idan an ce mala'iku 1000 murdifina suna bin juna, ko murdafina wanda za a biyo bayan su da wani adadin. To a suratul Anfal an nuna mala'iku 1000 ne suka sauka. Fastajaba lakum rabbukum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdafin, zan taimake ku da adadin mala'iku guda 1000. To nan an ce 3000 kuma an ce 5000. To amma idan mun ɗauki kira'ar murdafina, wato ya nuna za a biyo bayan su, yanzu ga 1000 karan fari, amma za a biyo bayan su da wani adadin wanda shi kuma ba a yi bayanin ko nawa ba ne ba. To shine sai ka dawo nan suratu Ali Imran, shine tace ai idan an kara za su kai 3000, sannan kuma idan an samu takawa da tsoron Allah ma za a kara adadin ya kai 5000. Sai ya zanto gaba ɗaya saukar mala'iku a wani yaƙi ne kenan? A yaƙin Badar. Wannan shine a aikace abin da sahabbai suka gani. Wani sahabi yake cewa na ɗauki makami na dubi wani kafiri zan sare shi, ya ce kawai sai na ga wata takobi ta riga ni, ban ga kowa ba, kawai an datsa mun kansa, na wayo ko ban ga kowa ba. Ya tambaye manzo Allah ya ce su waye wanda? Ya ce wannan agajin saman farko ne cikin mala'iku. Ina fata mun fahimta. Lokacin kam kaga shi yasa da aka fita filin yaƙin, shi da shedan ya gani shi ya shaida mala'iku, da haka sai ya gudu. Falamma tara'at al-fi'atani nakasa ala akbaihi wa qala inni bari'un minkum inni ara. Qala ya ce ni fa na ga abin da ba gani ba, kun ga hanya ta nan. Da haka sai ranta a nakare ya ƙyale su a nan gurin. Dan haka dai ya ƴan uwa, an saukar da mala'iku guda 1000 ne a yaƙin Badar, haka suratul Anfal ta ba da bayani. Amma nan wannan surar ta nuna an ƙara wani adadi. Suratul Anfal ma bata kore a ƙara adadin batun da akwai kira'ar murdafina waɗanda za a biyo bayan su da wani adadi. To sai aka ce 3000 kenan, aka ƙara su, aka ƙara biyu kai suka zama 3000 kenan. To kuma za a ƙara 2000 su zama biyar, amma da sharɗin in tasbiru wa tattaku, in an yi ku haƙuri, in an yi takawa. Waɗansu malaman suka ce a'a, lalle kan 1000 su ne a yaƙin Badar, waɗannan a yaƙin Uhud ne. Amma a yaƙin Uhud din ba a saukar da su ba, domin saukar da su an yi masa sharadi. In tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al-mala'ikati musawwimin. In kun yi haƙuri ba ku gudu ba, Allah zai taimake ku. In kun gudu fa, ba zai taimake ku ba, zai turo mala'iku din ba. To a yaƙin Uhud din kuma haka aka yi, musulmai din ba su tsaya ba, guduwa suka yi. Ina fata mun fahimta. Da suka gudu sun karya ka'idar mala'iku su sauka, da haka sai mala'iku su sauka ba, amma ko da yake daga baya kuma sun dawo, kuma Allah ya ce ya karɓi tubansa da suka dawo din, wala kada afallahu ankum wallahu zu fadlin alal mu'minin, kamar da za mu karanta nan gaba. Ina fata an fahimta. Dan haka ne zance mafi inganci sai mu ce gaba ɗaya saukar mala'iku a yaƙin Badar ne, sawa'un 1000 ne, 3000 ne, 5000, a yaƙin Badar ne da suka sauka, amma ba a yaƙin Uhud ba.
In ko har a yaƙin Uhud ne, to so mu ce albishir aka yi, amma albishir din da aka yi masa sharadi, in kun tsare takawa da haƙuri za su sauka, in ko ba ku yi takawa da haƙuri ba, ba za su sauka ba. To kenan ba su sauka din ba, dan shine abin da tarihi ya nuna. Sai Allah ce:
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Ubangiji cewa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum. Ubangiji bai sanya wannan adadi na bushara na mala'iku ba face dai dan bushara a gare ku. Wannan adadi na mala'iku cewa za a taimake ku da mala'iku adadi kaza, an yi haka ne dan ya zanto albishir gare ku. Walitatma'inna qulubukum bihi, kuma domin zukatan ku su natsu da wannan adadin. Wa man nasru illa min indillah, amma ƙarshe nasara ba ta zuwa daga wajen kowa sai daga wajen Ubangiji, shine al-aziz wanda yake ba abin da ke gagararsa, sannan kuma al-hakim mai hikima cikin lamuransa. Liyaqta'a tarafa min alladhina kafaru. Lafazin liyaqta yana ta'alluqi da me? Waɗansu malaman suka ce yana ta'alluki da nasarakum Allahu bi badarin liyaqta tarafa min alladhina kafaru. Ubangiji ya taimake ku a yaƙin Badar domin ya yanke wani adadi na kafirai, aw ya kabitahum, ko ya kunyatar da su, yukhziyahum kenan, fayanqalibu, su koma gida kha'ibina, suna ɗauke da hasara, wato suna hasararru masu jin takaicin ba su ci nasara a wajen yaki ba. Laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Allah ya ce da manzon sallallahu alaihi wasallam: laysa laka min al-amri shay'un, ba wani al'amari da yake hannunka na rahama ko na azaba, na ni'ima ko kishiyarta. Da ni'ima da kishiyarta duk a hannun Ubangiji yake, da azaba da rahama duk a hannun Allah take, da cin nasara da rashin cin nasara duk a hannun Allah yake, baya hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anar laysa laka min al-amri shay'un, ba wani al'amari da ke hannunka kai min al-amri shay'un, aw yatuba alaihim, ko dai Allah ya karɓi tuban su, aw yu'adhibahum, ko ya musu azaba, fa innahum zalimun, su dai azzalimai ne su kafirai din. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihi Muslim daga Anas dan Malik anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lamma kusirat rubaiyatuhu yawm Uhud. A yaƙin Uhud ɗin nan da aka je an karya haƙorin manzo sallallahu alaihi wasallam, wa shujja fi ra'sihi, aka yi masa rauni aka har jini yayi ta zuba yaki tsayawa, har sai da yarsa Fatima ta ɗauki tabarma, tabarma dai irin wanda ake sakawa da kaba, ta ƙona, ta ɗauki tokar ta sanya a wajen, sannan jinin ya tsaya. Ga wanda ashe bincike ne na magani, wanda ashe yasa Ibn al-Qayyim ya kawo wannan hadisin a cikin At-Tibb an-Nabawi, wato likitancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana toka tana tsayin da jini kenan, sannan jinin ya tsaya. Jini na zuba akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo yana cewa: kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum wa kasaru raba'iyatahu wa huwa yad'uhum ila Allah. Ta yaya mutane za su rabauta, gashi sun fasa kan annabinsu, sun yi masa rotsi, sun karya masa haƙori, kawai don yana kiransu zuwa ga addinin musulunci? Faɗin wannan da annabi yayi, sai Allah ya saukar da laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Al'amarin yi musu azaba ba a hannunka yake ba, al'amarin jin kansu ba a hannunka yake ba. Ko da sun fasa kanka, ko da sun maka rotsiya ka, sun karya maka haƙori, idan Allah ya ga dama sai ya arzuta waɗansu su da tuba su tuba kuma ya yafe musu. Idan Allah ya ga dama kuma ya kama su da azaba, wannan dai yin sa ne subhanahu wataala. Ina fata an fahimta. Wato kaga a cikin wannan ayar akwai tabbatarwa cewa Allah shi kaɗai yake wahdahu la sharika lahu cikin dukkanin lamuransa. Manzon Allah matsayinsa a wurin Ubangiji matsayin Abdullahi Rasulullahi, kuma Khalilullahi, kuma ahabbu khalqillahi ila Allah. Wato bawa ne na Allah, manzo ne na Allah, kuma badadin Allah ne. Lafazin khalil mutum biyu suka samu duk cikin annabawa, ba wanda yake da matsayin khulla daga Annabi Ibrahim sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Manzon Allah kuma ya faɗa cikin hadisin Bukhari: laqad ittakhadha Allahu khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalilan.
Dan haka matsayi na kulla, matsayi na shi Allah ya fi ƙauna duk cikin mutane ne, amma ba matsayi na kishiyar Allah ba. Dan Allah din shi kadai ke wa da wala sharika lahu, shi kadai ne wanda ke da rahama ko azaba. Dan haka da manzon Allah ya saurin baki cewa ta yaya za su rabota, sai Allah ya rabota ai ba a hannunka yake. Idan ya zanto Allah ya faɗa wa manzansa haka, to yaya idan kai yau zaka ce ga wani na sabo ka ce ta yaya zai rabota? Min babu aula a faɗa maka haka. Shi yasa ai wani ya kalli wani yake cewa ai ya rantse Allah ba zai wa wani gafara ba. Hadisin yana nan shi ma ingantacce cikin Bukhari. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wane ne yake ci mun bashin rantsuwa yake cewa ba zan wa wani gafara ba? Ina baka labarin na gafarta masa, kai kuma na rusa aikinka. Yasa duk yadda dan uwanka yake sabo sai kai ƙoƙarin jan shi kan tafarki madaidaici, kai ƙoƙarin jan shi kan tafarki madaidaici, amma kar ka ci cewa ai ba za a gafarta masa ba, ai ba za a yi masa rahama ba, ai ba a hannunka yake ba. Laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun. Wannan hadisin Bukhari kenan. A hadisin Muslim kenan. Amma a hadisin Bukhari riwayar Abu Huraira, manzo sallallahu alaihi wasallam da tsanani ya tsanani dangane da mutanen Makka, sai ya kasance idza an yad'u ala ahadin aw yad'u li ahadin, in ya so ya mummunan addu'a kan waɗansu kafirai, ko kuma in zai addu'a ga kyakkyawa ga mummunai da suke cikin kunci, kanata ba da ruku'i, yakan sanya addu'a ne a cikin alkanuti bayan ya riga ya yi ruku'i. Fa rubbama qala idza sami Allahu liman hamidahu Allahumma rabbana lakal hamd. Yaso da dama bayan ya faɗi kalmar sami Allahu liman hamidahu Allahumma rabbana lakal hamd, sai ce mi Allahumma anjil walid ibn al-walid wa Salama ibn Hisham wa Ayyash ibn Abi Rabi'a. Waɗannan mutane guda uku, al-Walid ibn al-Walid, Salima ibn Hisham, Ayyash ibn Abi Rabi'a, suna cikin musulmai masu rauni da suke Makka. Sun yi imani, sun ɓoye imanin su, ba su da daman yin hijira, kafirai sun tsare su. Sai manzon Allah ke yin alkanut yana musu addu'a ta gari. Sannan sai ce Allahumma mashdud wata'ataka ala Mudar, ya Ubangiji ka tsananta damkar da zaka yi wa kabilan Mudar wanda suka kafirce mu. Waj'alha sinina ka sinin Yusuf, sa musu shekarun fari a jere guda bakwai irin shekarun fari a jere guda bakwai na lokacin Annabi Yusuf. Yajharu bi zalika, annabi na faɗin haka a cikin alkanuti a sarari, yana yin alkanut yana la'antar irin waɗannan. A wani wuri na cewa Allahumma mal'an fulan wa fulan, ya Allah tsinewa wani, ya Allah tsinewa wani, a cikin alkanut kin li ahya'i min al-arab, ga waɗansu kabilun Larabawa. Bai gushe bai yana yin haka hatta anzalallahu laysa laka min al-amri shay'un, har zuwa lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'azzibuhum fa innahum zalimun. Wato al'amari baya hannunka, Allah ko ya musu rahama ko ya musu azaba, dai abin a hannunsa yake. Daga nan sai manzon Allah ya daina yin alkanuti yana tsinewa kafirai. Ina fatan kun fahimta. Naji kun yi shiru, kun yi la'asar, ko da yake hantsi ya dubulo da yi ko rana tana kusa da faɗuwa, amma abin da nake so ku gane, ya halatta mu yi alkanuti mu tsinewa wani kafiri? Shine abin da za mu tashi akan sa gobe idan mai duka ya kai. Ya halatta wani azalimin mai mulki da ya zalunci masashi a cikin alkanuti mu riƙa cewa ya Allah tsinewa ne, ya Allah tsinewa ne? Ga dai cikin hadisin Bukhari, manzo Allah na tsinewa kafiran Qurayshawa, Allah saukar da wannan ayar, daga nan sai ya daina. Yana ambatan su da sunayen su, Allahumma mal'an fulanan wa fulanan wa fulanan, Allahumma mashdud wat'ataka ala Mudar. Yana ambatan sunan su yana tsine musu, sai Allah ya ce laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun. Sai aya ta ƙarshe, walillahi ma fis samawati wa ma fil ard.
ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم.
Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard, ga Allah ne mulkin abin da ke cikin sammai da mulkin abin da ke cikin ƙasa yake gaba ɗaya. Yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, yana gafara ga wanda ya so, yana yin azaba kuma ga wanda ya so. Wallahu ghafurur rahim, Ubangiji ta ana shine ghafur, mai gafara, sannan rahim, wanda yake mai jin kai, wato ga wanda suka cancanci a jikansu. Ya yan uwa, ina ƙara kiran mu cewa dan Allah mu ji tsoron Allah. Muna cikin watan Ramadana mai alfarma, muna cikin wata mai albarka wanda ya kamata mu yi rigengeniyar neman lada a wajen Allah. Bai kamata mu duk lokacin da aka zo karatu ana ƙoƙarin tsara waje a ce wani matsanan, wani matsanan, mutane suke matsawa. Ina ganin wannan ya ci karo da ladabi na addinin musulunci, kuma ya ci karo da yadda ya kamata musulmi ya samu kansa, musamman a cikin wannan wata mai alfarma. Mu sani cewa muna zuwa ne dan Allah, ba dan wani mutum ba, ba dan wannan masallaci ba, ba dan mai yin karatun ba, ba dan mai jan bakin ba, muna yi ne dan Allah. Idan Idan har muka ɗauka cewa muna yi ne dan mai yin karatun ko dan mai masallacin ko dan wani, to mu tabbatar mun yi hasarar lada a wajen Allah ranar tashin kiyama. Kuma a cikin addinin musulunci akwai girmama na gaba, akwai girmama shugaba. Duk wanda aka ce shugabanka ne, ko da ka fi shi shekaru, ko da ka fi shi wani matsayi na ilimi, dole zaka ba shi girma saboda shugabancin da Allah ya ba shi. Kissa ɗaya gajeruwa ta Umar ibn Abdul Aziz, lokacin da ya zama sarki, sai mutanen Makka suka yi wa gangami, suka zo don su yi masa mubaya'a. Amma tun da baya da za a yi mutane su taho da yawa a ce kowa ya magana, sai suka wakilta wani yaro ɗan shekara 7, suka ce shi zai magana a madadinsu. Sai yaron ya tashi zai fara magana, sai Umar dan Abdul Aziz ya dakatar da shi, ce dan me za ka yi magana? Yi shiru. A ciki ba wanda ya girme ka, ba wanda ya haife ka, ba wanda ya jika da kai. Sai murmushi ya ce, haba Amirul Mu'minin, inda abin ta shekaru ake kallo, ai kai ma da ba kai ne Amirul Mu'minin, don kama akwai wanda ya fi ka, akwai wanda ya haife ka, akwai wanda ya jika da kai, akwai wanda ya kaza da kai. Akwai waɗansu halaye da aka lura da su, don haka sai aka shugabantar da ni dai in yi magana. Kai ma akwai waɗansu halaye da aka lura da su, don haka sai aka saka Amirul Mu'minin, aka ƙyale sauran. Don haka yadda mu muka zo mu girmama ka, kai kuma waɗannan su kuma sai suka girmama ni dan saboda ni kuma in ce kaza. Sai Umar bin Abdul Aziz ya dariya, yace zama dan kowa a duniya, amma ka zanto mai ladabi. Ma'ana ko da ba a san mahaifinka ba, in dai ka zama mai ladabi, mai ilimi, mai sanin ya kamata, wannan ya wadatar da kai. To kaga anan gurin mutanen Makka sai suka girmama wancan mutum, kamar yadda kabilar a Banu Salima suka girmama yaro dan ƙarami Amr ibn Salima, wato ainihin riƙe musu limanci yana dan shekara 7, tun da ya fi su iya karatun Alkur'ani. Ashe lokacin da aka ce a girmama wani shugaba ko mai mulki na sarauta wanda za a ce da rawani a kansa, ko mai mulki na siyasa, ko shugaba a ma'aikata, ko shugaba a masallaci, ko shugaba a ina, ana girmama shi ne dan matsayin da Allah ya bashi, ba dan shekarunsa ko zanen fuskarsa ba. Wannan matsayin dole a girmama shi a ka'ida ta addinin musulunci. Wanda duk ya ce a mu musulunci ai kowa duk ɗaya ne, ya yi wa musulunci ƙarya kuma bai fahimci musulunci ba. Da akwai waɗanda suke ganin tunda ya fahimci sunna ai duk mun zama ɗaya, annasu sawasiyatun ka asnanil musht, wato kamar yadda haƙoran kum suke na taje kai, haka kowa yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana daga cikin girmama Allah ya girmama mutumin da yake da furfura a kansa da kuma wanda Allah bai wa alqur'ani. To sai kake girmama mai furfura, kake girmama mai qur'ani, to kuke girmama Allah ba kenan. A nan gurin liman a matsayin sa na liman wanda ke mahaddacin qur'ani da Allah ya bashi, yace ku bari dan Allah, ku yi kaza dan Allah, sai mutane suka kiji. Wallahi tallahi Allah suka muna nawa ladabi, ba limamin ba. Ko wanda ya fika shekaru yanzu a nan a ce an tashi da karatu za ku fita daga masallaci, ya kamata kai mai ƙaramin shekaru in ka kalli na gefen ka mai yawan shekaru ne, ka dan tsaya ya wuce. Amma rashin ladabi ne, rashin mutunci ne, rashin sani ya kamata ne ka rinka haɗa kafaɗa ka da tashi, kana ƙoƙarin ka ture shi, yana ƙoƙarin ya fita, bayan ko ya girme ka, ko da wa ne, ballantana idan ya haife ka ko in yayi jika da kai. Ya kamata mu karanci wannan ladabin a musulunci. Ya kamata mu sani cewa muna zuwa neman karatu ne don yardan Allah, ba don wata manufa ta duniya ba. Da wanda yake nan sahun gaba, wallahi wanda ya tsaya a bakin titi in ya fi ka kyakkyawan niyya, ya fi ka lada a wurin Allah sama da kai da kake sahun gaba. Saboda haka ba daidai ba ne a yi ta cewa mutane ku bari dan Allah, ku bari dan Allah. Ina fatan daga yau wannan mummunan al'adan tamu mu yi mata kabari mu binne ta, insha Allah gobe da jibi duk ba za mu koma ba. Allah ya mana rahama, Allah ya ji kanmu, Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum.